Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 12. Na zo nan ne domin in faɗa ma ba zan auri 'yarka ba, don na fasa. Mace mai natsuwa nake so mai kamun kai. Sannan daga ranar da ka bar wannan direba ɗin ya duke ni ba ka ce komai ba ya sa na gane kai ba mutumin arzi. Usman wani mari ya sakar mishi. Nan Fahad ya tashi yana shirin ramawa mutane suka riƙe su, tare da faɗin cikin masallaci ne fa nan. Usman jin haka ya sa ya nutsu, Fahad kam sai fitar da shi aka yi yanda yake fizge-fizge zai rama. Alhaji Suleiman hawaye ya tsinci kanshi da yi. Lokaci ɗaya ya kamo hannun Usman tare da faɗin ya ba shi Amal halak malak, ba sai ya yi komai ba in dai ya amince. Usman kallon mutanen wajen ya wanda suke kallon su, ya ce ya amince, cikin tausayin mahaifin Amal ɗin. Nan aka ɗaura aure wanda ƙanin mahaifin Usman ɗin da ya zo bikin Amal da Fahad ya amshi auren, bayan Usman ya ciro kuɗi cikin aljihu har 50,000 a matsayin sadaki. Bayan an gama ɗaura aure nan aka fara taya Usman murna, tare da Alhaji Suleiman. Bayan sun fita kai tsaye gidan Alhaji Suleiman suka nufa, inda akwai mutane 'yan biki da suka cika gidan ana ta hidimar biki, wanda duk mata ne a cikin gidan ba maza ba, duka sun zo taya su murnar biki. Alhaji Suleiman haka ya ratsa ya shiga cikin gidan shi da Usman wanda suka yi ɗakinsa kai tsaye. Bayan sun shiga kiran Hajiya Rabi a waya tare da faɗin ta zo ita da Amal. Ba a daɗe ba sai ga Hajiya Rabi ta shigo ita da Amal, wacce take murna domin ta san by now ta zama matar Fahad, duk da ta kira shi yana ta danna mata busy. Amal ganin Usman cikin ɗakin Dad ɗinta ya sa duk wani annuri da ke fuskarta ya ɗauke. Lokaci ɗaya ta ce, "Dad, mai wannan yake yi a nan?" Alhaji Suleiman ya ce, "Ki samu waje ki zauna." Amal cikin ɓacin rai ta ce, "Dad, ba zan zauna wajen da wannan ya zauna ba." "Dad, kar ka manta ko waye shi, da har ka bari ya shigo maka cikin bedroom, only God knows mai zai aikata. Ta yiwu har da haɗin bakinsa mutanen nan suka cuce." Tas ya sauke mata mari a fuska cikin zafin rai. Kallon mahaifin nata ta yi cikin mamaki tare da faɗin, "Dad, ni ka mara akan wannan ƙasƙantaccen, akan wannan talakar ka mare ni?" Alhaji Suleiman yana ƙoƙarin ƙara marin ta Usman ya tare shi tare da ba shi haƙuri akan ya bar ta, yarinya ce. Amal ta ce, "Ai dole ka ce haka tunda ka mallake min Dad, sai abin da ka ce mishi." Alhaji Suleiman wani siririn hawaye ne ya zubo a fuskar shi. Ganin haka ya sa jikin Amal ya yi sanyi, bakinta ya mutu ganin hawaye a fuskar mahaifin nata. Alhaji Suleiman ya ce, "Amal, ban taɓa tunanin halinki ya kai haka ba, har zan ba ki umarni ki yi shiru amma ki ƙi yi." Nuna Usman ya yi tare da faɗin, "Shi dai wannan da kike kira talaka ya yi miki rana, sannan wannan da kike kira har da haɗin bakinsa aka cuce ni ba zan taɓa yarda ba, domin na yarda da Usman fiye da kaina. Usman ya cinye jarabawata da dama wanda ban taɓa tunanin zai cinye ba, domin irin jarabawar da na mishi ba kowa zai iya cinyewa ba. Amma sai ga shi abin mamaki ya cinye jarabawar cikin sauƙi. Yau Fahad ya ci min mutunci a bainar dubban jama'a, inda ya tozarta ni tare da ƙin aurenki." Amal wani irin kuka ta sa tare da faɗin, "Dad, anya Fahad ne kuwa?" Alhaji Suleiman ya ci gaba da faɗin, "Amal, yau inda kina wajen na tabbatar da kin gane waye shi." Nan ya faɗa musu irin rashin mutuncin da Fahad ɗin ya yi mishi. Sannan ya ƙara da faɗin, "Amal, daga lokacin da Fahad ya yi min tijara na tabbatar ina raye ne domin in ga aurenki." Ɗan shiru ya sannan ya ci gaba da faɗin, "Amal, na san ba wani lokaci zan ƙara a cikin wannan duniyar ba. Na tabbata ko yanzu na mutu ba za ki wulaƙanta ba domin na ba da ke inda za a ga darajarki, sannan a mutunta ki. Amal, ko bayan raina ban yarda ki saɓa wa mijinki ba. Ina son ki zamo mace mai biyayya, wannan kaɗai za ki yi ki nuna min ke 'yata ce." Hajiya Rabi cikin kuka take faɗin, "Haba Alhaji, wannan wani irin magana ne kake yi haka? Don Allah ka daina irin wannan maganar, kana tayar mana da hankali." Ita kam Amal kasa magana ta yi domin gaba ɗaya in ta fahimci mahaifinta yana nufin ya aura mata aure da wani ba Fahad ba. To waye wanda aka ba ma aurenta? Alhaji Suleiman ya ce, "Rabi, ki yi haƙuri, amma wannan maganar ta zama dole mu yi ta." Hajiya Rabi kuka take wiwi kamar ƙaramar yarinya. Alhaji Suleiman kallon Amal ya tare da faɗin, "Amal, ina son ki yi biyayya ga mijinki, sannan ki tuna komai ya faru da bawa ƙaddara ne. Kana naka Allah na nashi. Na ba ma Usman aurenki." Da sauri ta tashi tsaye tare da faɗin, "Dad, wane Usman ɗin?" Mahaifinta ya ce, "Samu waje ki zauna."
Zama ta yi tana kallon mahaifinta domin tana son jin wane Usman ɗin aka aura mata. Mahaifinta ya ci gaba da faɗin, Usman ga shi nan shi ne mijinki. Amal gaba ɗaya wani irin yanayi ta shiga wanda zan iya cewa ba ta jin abin da mahaifin nata yake faɗa. Babu abin da take faɗa cikin ranta sai kalmar Usman shi ne mijinki. Wani hawaye ne ya silalo mata alamar takaici. Wai direba ɗinta shi ne mijinta. Hajiya Rabi ta ce, amma wannan Fahad ɗin ba ɗan arziki ba ne. Amma babu komai, kansa ya cuta, ba mu ba, Allah kaɗai ya san mai zai faru inda an yi wannan auren. Gwara da ya fito ya nuna mana irin halin shi. Alhaji Suleiman murmushi ya yi tare da kallon Usman ya ce, akwai wani gidana da ke Aso Rock, three bedroom ne akwai komai, za ku zauna a can. Usman ya ce, a'a ranka ya daɗe, ka bar shi za ta zauna a gidana. Amal tashi ta yi da sauri ta yi bedroom ɗinta tana kuka sosai, kamar ranta zai fita. Wai direba aka aura mata a matsayin miji. Alhaji Suleiman bin ta suka yi da ido sanda ta fita, sannan ya kalli Usman ya ce, ai da can kuka zauna sai a kai kayanta a can, duk da akwai kaya cikin gidan. Usman ya ce, a'a ranka ya daɗe, zan sa a gyara gidan da nake sai a ware mata ɗaki ɗaya. Usman ya faɗi haka ne domin gudun gorin Amal, domin ya tabbata in dai ya yarda suka koma gidan da mahaifinta ya ba su ya shiga uku. Alhaji Suleiman ganin Usman ɗin ya nuna ya fi son su zauna a gidan nashi, ya sa ya amince tare da faɗin yaushe za a kawo ta. Usman kanshi na ƙasa ya ce zuwa jibi, gobe za a gyara mata ɗakin da za ta zauna a ciki. Nan Alhaji Suleiman ya furta Allah ya kai mu. Inda Usman da Hajiya Rabi suka amsa da amin sannan ya musu sallama. Har zai fita Alhaji Suleiman ya kira shi tare da faɗin, Usman dakata. Usman tsayawa ya tare da komawa ya zauna inda suke zaune. Alhaji Suleiman ya ce, Usman ina so ka ɗauki matarka ka tafi da ita. Usman na ƙoƙarin magana Alhaji Suleiman ya dakatar da shi tare da faɗin kar ka ce komai, kana da gidan iyaye za ka iya kai ta. Sannan za ka iya zama da ita a gidan da na ce na kwana 2. Usman shiru ya yi lokaci ɗaya ya ce to, domin ba ya son musu da Alhaji Suleiman. Don haka ya ce za su tafi tare ɗin. Inda ya ce zai ajiye ta a gidan Alhaji Suleiman na wani lokaci. Alhaji Suleiman jin haka ya sa ya yi murmushi tare da saka ma Usman albarka. Inda ya ce ya tafi za a kawo amarya gidan bayan ya faɗa mishi adires ɗin gidan. Nan Usman ya tafi kai tsaye gidan mahaifiyar shi ya nufa duk da ya san ƙanin mahaifin shi ya mata bayanin abin da ya faru. Ko da ya isa da sallama ya shiga cikin gidan, inda mahaifiyar shi ta amsa tare da faɗin Usman ne? Ya ce i mama ni ne. Shiga ya tare da zama ya gaida ta cikin girmamawa. Amsawa ta yi tare da faɗin a kawo maka abinci ne? Ya ce a'a alhamdulillah tare da sakin wani nishi sannan ya ce, Mama na san an faɗa miki abin da ya faru. Ta ce i an faɗa min tun ɗazu nake ta mamaki kai da ba kwa shiri da yarinyar ta ya za ku zauna matsayin miji da mata duk da na lura kai kana son ta. Da sauri ya ɗago yana kallon mahaifiyar tashi ya aka yi ta gane yana son Amal. Mama murmushi ta yi alamar duk yadda ya kai da ɓoye abu ita fa ta haife shi. Ta fi kowa sanin halinsa, ta fi kowa sanin waye shi. Kaf duniya babu wanda zai iya faɗa mata waye Usman ya faɗa daidai kamar ita. Kallon shi ta yi ta ce ita Sadiya ɗin ta sani? Ya ce a'a ba ta sani ba. Mama ta ce ya kamata ka je ka faɗa mata abin da ke faruwa, domin ina ga gwara ta fara ji a bakinka a kan wani ya faɗa mata. Ya ce to mama. Inda mama ta fara mishi nasiha a kan ya yi adalci sannan ya ji tsoron Allah. Inda ta nuna mishi komai na duniya ɗan haƙuri ne. Na tabbata Amal ba ta son ka amma ina son komai za ta yi maka ka yi haƙuri tare da tuna halaccin mahaifinta a gare ka. Ya ce insha Allah mama. Tashi ya yi ya mata sallama a inda ya isa gida kai tsaye. Ko da ya shiga falo ya tarar da Sadiya tana kallo. Ta sha riga da wando fuskarta ta yi makeup ta yi kyau daidai misali. Ganin Usman ya shigo ya sa ta tashi da sauri ta yi hugging ɗinsa tare da faɗin tun ɗazu nake kira ba ka ɗauka ba. Ya ce au wallahi wayata a silent take gaba ɗaya tun sanda na shiga masallaci na sa a silent ashe ban cire ba. Ta ce haba na yi mamaki. In ce ko dai wani abu ya faru ne ashe lafiya. Usman hannunta ya kama tare da zaunar da ita a kan kujerar falon. Kallon shi ta yi ta ce my dear mu je ka yi wanka sai ka ci abinci. Ya ce a'a ina son mu yi magana ne kan wani abu mai muhimmanci. Ta ce lafiya kuwa? Idon shi na kanta cikin damuwa take tambayar shi. Ya ce Sadiya ina son ki min uzuri sannan ki ɗauka komai da ya faru bawa haka Allah ya tsara. Kar ki manta komai da ɗan adam yake yi a rayuwa Allah ya riga ya tsara. Sadiya cikin damuwa ta ce haka ne na san haka don Allah faɗa min mai ya faru. Nan Usman ya fara ba ta labarin abin da ya faru, bai ɓoye mata komai ba. Tashi ta yi tsaye tana mishi wani irin kallo.
Ganin haka ya sa ya tashi shi ma tare da kamo hannunta yana ƙoƙarin janyo ta jikin shi. Da sauri ta ja jikinta tana faɗin, "Dama na sani, dama na sani, abin da nake tunani dama kenan, ga shi ya tabbata. Sai ya sa suke jan ka a jiki, wallahi ba zan yarda ba." Sai kuma ta saki kuka tana faɗin, "Ka cuce ni." Lokaci ɗaya kuma ta sa dariya tana faɗin, "Na san wasa kake min, ba za ka ƙara aure ba tare da sani na ba." Kamo mishi hannu ta yi tana faɗin, "Please, kar ka ƙara min irin wannan wasan, ka ji my dear?" Usman gaba ɗaya tausayin Sa'adiya ne ya kama shi sosai. Lallai Sa'adiya tana son shi da yawa. Kamo hannunta ya ƙara yi tare da matse su yana faɗin, "Sadiya, abin da nake faɗa gaskiya ne, don Allah ki fahimce ni." Da ƙarfi ta ja hannunta ta yi ciki da gudu tare da rufe ƙofar ɗakinta. Ta fara jefar da kayan ɗakin tana kuka. Usman jin haka ya sa ya nufi ƙofar yana buga mata alamar ta buɗe. Amma ina, ba ma jin shi take ba. Sai jifa take yi da kayan ɗakin. Gaba ɗaya maganar mamanta ne yake mata yawo a kai. Lallai namiji ba ɗan goyo ba ne. Lallai Usman ya ci amanarta. Usman nufa ɗakin ya yi amma ya ji a kulle. Jin ƙarar tana fasa abubuwa ya sa ya fara buga ƙofar da sauri tare da kiran sunanta. Yana faɗin, "Sadiya, ki buɗe ƙofar." Amma ina, ko sauraron shi ba ta yi ba. Sai ƙara jifa take da kayan ɗakin. Usman jin ya yi bugun duniya ta ƙi ta buɗe ƙofar, ga shi yana jin ƙarar tana fashe-fashe, ya sa ya ma ƙofar wani mugun bugu ta ɓalle. Tsayawa ta yi turus yana kallon ta. Gaba ɗaya ta fashe show glass ɗin da ke ɗakin tare da mirror ɗinta da TV ɗin da ke manne a jikin bangon bedroom ɗin. Kuka take yi sosai. Ganin ya shigo ya sa ta fara ƙoƙarin yin gaba. Ai ko ya sa ƙafa a kan kwalbar, tuni ya fashe, jini ya fara fita. Wani irin razanannen ihu ta saki. Da sauri Usman ya nufe ta tare da ɗaukar ta ya yi ɗakin shi da ita, inda ya kwantar da ita a kan gadon ɗakin. Wajen ƙafarta ya nufa ya saka hannun shi ya fara cire mata kwalbar da ke ƙafarta. Bayan ya cire, still jinin yana zuba, don haka ya ɗauko wata rigar shi ya ɗaura mata a wajen. Jinin ya tsaya ya daina zuba. Tashi ya yi ya koma kusa da ita tare da zama ya ƙura mata ido, wacce hawaye ke zuba a cikin idonta. Sunanta ya kira da Sadiya. Bata amsa ba sannan bata kalle shi ba. Bai damu da hakan ba, burin shi dai shine ta saurare shi. Ya ce, "Sadiya, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Da farko na yi tunanin za ki supporting ɗina a duk abin da na kawo miki, za ki mara min baya, sai ga shi ba haka ba. Allah shi ne shaida ba ni da niyyar ƙuntata miki ko kaɗan. Ban taɓa tunanin cutar da ke ba. Wannan abin da ya faru ban kwana da shi ba, ban san zai faru ba. Hasali ma na je ne taron biki sai abin ya canza. Ina son ki sani ban taɓa tunanin cutar da ke ba. Sannan ina son ki ɗauka komai ya faru daga Allah ne." Sadiya kuka take yi sosai. Umma wannan maganar na Usman jin shi kawai take yi ba wai tana sauraro ba. Domin gaba ɗaya zuciyarta tana faɗa mata Usman ba gaskiya yake faɗa mata ba. Don idonta ya rufe a wannan lokacin. Tana bala'in son Usman tare da kishin shi. Zuciyarta wani irin zugi yake mata tare da raɗaɗi. Usman jin har yanzu tana kuka ya sa ya ɗago ta tare da faɗin, "Sadiya, ki bar wannan kukan don Allah. Kin ga duk kin fasa abin da ke cikin ɗakinki. Ga shi kin ji ma kanki ciwo." To masu saurare, bari mu dakata a nan.